Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da labarin wata wacce kuke gani a cikin wannan hoto, Kirista ce 'yar jihar Lagos, wacce ta yi abin da ya sanadiyar mutuwarta. Na ci karo da bidiyon a shafin wani mai suna John ko John John dai haka dai shine sunansa, Kirista ne wanda yake magana da harshen Hausa. A kwanaki na ga ya tsokaci game da abin da wannan halakakken fasto din yake na batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na kuma ji daɗin bayanansa, hakan ce ta sa na fara bin shi saboda ina son wanda yake adalci a cikin komai. A taƙaice dai, a cikin bidiyon sa wanda na gani ya yi tsokaci game da wata mata, inda da farko ya kawo ta budurwa siririya, ya sa ta juya baya ta nuna gaban. A taƙaice dai yana so ya nuna cewa ita siririya ce, amma duk da sirantakarta ba ta da wani aibu. To abin takaici, ya kawo labarin ita wannan mata a Lagos wacce ta je aka mata surgery, aka ainihin wato surgery shine a amfani da wasu hanyoyi na likitanci a ainihin ƙara girman nonuwa ko girman mazaunai, wanda wannan matsalar ta san girman gabbai ita ce matsalar da take damun mata a yanzu, na musulmi da ma kowa da kiristocinsu da sauransu. Wannan bala'in ya samo asali ne daga yadda mutane a wannan lokacin suka ruɗu da kallon mata ta hanyar da shari'a bata yarda ba, domin galibi kallon da ake wa mata kamar zuga su ake yi. Da zarar an ga mace ta fito ta nuna tsiraici, sai ga an kuru-kuru ana kallon ta. To sai mata suke zaton tunda maza suna yawan kallon wannan gurin, to fa haka yana nufin in mace tana da wani abin ta cinye kenan, tare da cewa ba su san gaibu ba. Ba wannan shine hakikanin abin da yake ba mace kusanci da ɗa namiji ba. Wata zaka samu tana da irin wannan sifa din, amma halayenta ba za su bar ta ta zauna lafiya ba. La iyalin akwai wasu matsaloli game da wannan batun wanda nake so in yi tsokaci a kai daga baya, bayan mun kalli bidiyon sa wanda ya tsokaci akan abin da ya faru da wannan yarinya, yadda ta je likitoci suka yi mata aiki amma ƙarshe ta mutu. Ta samu abin da take so, amma kuma hakan ya zama sanadiyar rasa ranta. Kaga me ake cewa in ji Bahaushe, ina amfanin baɗi ba rai. To gaskiya saboda darasin da ke cikin labarin shi yasa na ɗauko mana na kawo mana, yadda yake nuna abubuwan da sun ci karo da addinin mu. To amma dai wani lokacin dalilin faɗakarwa yakan sa mu ɗauko abu kamar da muka ɗauko na wannan fim ɗin, ko da a ce abin da ta yi ba daidai ba ne. To amma dai saƙon shine abin da yake da muhimmanci wanda ya kamata a ce mun isar. Wani lokacin idan baka nuna ɗin ba, ba za ma ka iya jan hankalin mutane da kalmomi kaɗai ba. Hoton abin shi zai janyo hankalin mutane su ce bari mu zo mu ga me yake faruwa. Da haka bari mu kalli bidiyon, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Jama'a, bari nuna muku wani abu. Afa, siya haka. Siya. Juya. Ki yi shakara su ganki da kyau. Very good. Abeg, cameraman, come close. Come close. Ki zo kusa. Go back. Go back. Ba wani namiji da zai ga yarinyar nan ya ce baya son ta. Ba wani namiji da zai ga yarinyar nan yanzu haka ya ce yarinyar nan ba ta yi mishi kyau ba. Sai dai ya ce ba na son ta da aure ko ba na son ta da soyayya, amma ba namiji da zai ga yarinyar nan ya ce yarinyar nan ba ta yi mishi kyau ba. Now sai wata wata rana yadda take haka, Allah ya yi ta haka, yadda ta fita da kyau nan, sai wata wata rana ta je wai masalanta ba ta da duwawu, masalanta ba ta da nonuwa. Kafin ka sani ta jo za ta je ta yi duwawu, kafin ka sani ta za ta yi ta yi nonuwa. Na abin da ya kosu mutuwa wacce na yarinya kenan da kuna ganta a screen, ku duba. Yarinya nan da kuna ganta haka take, kamar da kun ga wacce na yarinya take da kyauta da tana tashiwa haka take. Ana son ta saboda kalamai, wasa, wannan a ce wannan a ce wannan haka. Ta je tana so ta zama mai katon duwawu, tana so ta zama mai katon nonuwa. Ta yi BBL so ɗaya, ta yi na biyu, har wai doctor ɗin ya ce mata kada ta kuskura ta kara na uku. Ta ce a'a, ita tana so ta kara na uku. An roke ta, yan wani sun roke ta, har kawaye suna ce mata kar ki je ki kara duwawu nan, wannan yayi, kin yi kyau, kina da wannan, kada ki je kara. Ta ce ina, tana so ta zama number one a Nigeria, tana so ta zama number one a Africa, tana so duk inda tana wucewa maza su yi ta karo, tana so duk inda ta shiga club mutane suna jin da ita. Gashi na ta mutu. Bari in gaya muku secret na wani abu, abinda ba ku sani ba mata.
Namiji zai iya yi ta muku magana duwawu, duwawu, duwawu. Namiji zai riƙa yawo da 'yan matan masu duwawu. Lokacin da ya tashi aure, zai je aure yarinyar da ba duwawu. Ko ne ma na ɗaya daga cikinsu. Ina video zan riƙa ce duwawu nyash, duwawu nyash. Ku duba mata na ba duwawu, kuma ina son ta kaman rabin raina. So duk namiji ya ce muku wannan yaudaran ku ake yi. Za a zo ana wannan duk wanda wasu maganganu na ana yin su da ko saboda nishadi, saboda wasa, sai ku ku doka kamar da gaske ne. Ku gaya ma yarinya da ta je ta yi BBL, yarinya da ta yi duwawu da tana na gidan aurenta. So in kin girma kake duwawu. You hear me? No do BBL o. You fine as you dey like this. Ah, God abeg o. Waye ne zai doka wacce nan kafin ta ce za ta yi duwawu? You fine like this, no do BBL o, kake duwawu. In fact, ah, oh. Oya, give me five. Oya, smile. Dey smile. Ana yabe ki kina da kyau, no dey smile. Yeah, you don't.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, bayan kallon wannan bidiyo bari mu nazari game da darasin da ke ciki. Darasin da ke ciki shine dai abin da ya faɗa. Abin da wannan ya samu wannan baiwar Allah darasi ne ga sauran mata waɗanda suke ɗaukar wato gabansu da muhimmanci sama da lafiyarsu. Wani lokacin ma a ce suna ɗaukar su da muhimmanci sama da rayuwarsu. Domin duk mutumin da zai je ya ga likita ya ce a masa wani aiki, dama dai galibi irin wannan aikin yakan zo da fargaba. Domin na tabbata wannan mata kafin a yi mata aikin tana da masaniya cewa wasu sun yi ba su yi nasara ba, ƙarshe sun mutu. To fa irin su suna nan a wannan lokacin, yayin da za ka ga kowace akwai hanyar da take bi. Wata takan bi hanyar magunguna na itace waɗanda su ma sukan haifar da kansan nono, sukan haifar da kansan nono ga mace, yayin da wasu ba wannan hanyar suke bi ba, suna bin hanyoyi na cin wasu abubuwa masu gina jiki, a ce in suka dage da cin waɗannan abubuwan akan kari za su samu waɗannan gaɓɓai. Yayin da wasu suka ɗauki hanyar su je su ga likita, wasu a ba su ƙwayoyi su sha su fashe, ko wani magani da za a haɗa na gargajiya wanda zai sa mace ta kumbura ta fashe, yayin da wasu kuma ba wannan hanyar suke bi ba, kai tsaye za su je ne a yi musu tiyata, kamar yadda ita wannan ta yi, aka yi mata sajiri, aka ainihin girmama jikinta ta koma katuwa dan kawai ta riƙa burge maza, amma ƙarshe hakan ya sanadiyar mutuwarta. To hakikanin gaskiya akwai darasi babba a cikin wannan. Darasin da ke cikin wannan shine babu wani alfanu, ba wata fa'ida game da mutum ya canja halittar da Allah ya masa. Kuma wannan yana fito da gaskiyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan addini namu na musulunci, duk abin da ka ji ya ce a yi to alheri ne, duk abin da ga ya hana sharri ne. Shi yasa za mu ga Qur'ani ya hana haka, hadisi ya hana haka, manzon Allah ya hana. Alqur'ani cikin Suratul Nisa, Allah da ya la'anci shedan ya kore shi daga rahamarsa, shedan alwashi na farko da ya fara ci shine zai zuga mutane su canja halittar Allah. Yace wala udillannahum, na rantse da girman ka, ya ce na rantse da Allah sai na batar da su. Wala umanniyannahum, wallahi sai na saka musu dogon buri, in sa mutum ya riƙa burin zama yanda ba haka Allah ya halicce shi ba. In gajere ne in sa mai burin ya zama dogo, in siriri ne in sa masa burin ya zama ƙato. Da haka zan sa musu buri ko kuma in sa musu dogon buri akan san duniya, sai ta yin abin da zai kai su wuta, wanda shine zai game komai da komai, wanda shi dan zai iya sa dan adam buri na wannan duniya din. Yace wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am, sai na umarce su sun huda kunnan dabbobi, shi ma an hana. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, kuma sai na umarce su, na ziga su, na sa sun canja halittar Allah. Wannan alƙawarin da shedan yayi, sai Allah ya tabbatar da duk wanda ya hakan ya riƙi shedan a matsayin majibincin lamarinsa, a matsayin mataimakinsa, a matsayin waliyinsa. Sai Allah ya ce wa man yattakhidhu shaytana waliyan faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya riƙi shedan a matsayin mataimaki, ba shakka ya asara bayyananniya. Da haka duk wanda zai canja halittar Allah ya nemi taimako ne da shedan, ya nemi taimakon iblis ne. Shedan ya ziga shi, ya ƙawata masa ya canja, ya rena halittar da Allah ya masa. Da haka tun dama Qur'ani ya hana wannan. Sannan a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi likitoci sanin matsalolin gangar jikin dan adam, ya fi dukkan philosophers da sauran psychologists sanin sirri na abin da yake cutar da ruhi na dan adam, ya fi sociologists sanin abin da yake gurɓata zamantakewa, ya fi kowane mai hangen nesa predicting, saboda shi dama ana masa wahayi ne. Da haka ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, maza Allah na cewa la'anallahu alwashimat wal mustawshimat. Allah ya tsinewa mata waɗanda suke yin alwashmu. Alwashmu shine tattoo, waɗanda suke zuwa ana musu zane-zane a jiki ta hanyar bubbula jikinsu, a zuba wani fenti-fenti, a sa wani abu mai duhu-duhu, sai ya ba da wani zane-zane a jikinsu. Tattoo haramun ne, musulunci ya hana, saboda yana cutar da lafiya, yana canja halittar Allah. Yanzu ku je ƙasashen Turai ku duba yadda tattoo yake cutar da su, hatta kai ga ana faffasa harshen mutum, a faffasa harshe a mai da mutum kamar shedan, har da wanda suke zuwa a musu ƙaho. Duk musulunci ya san illar hakan, wanda ƙarshe za su mutum zai koma kamar shedan, Ya zo yana so ya dawo mutum ko ba zai iya dawo ba. Dole haka zai rayu cikin baƙin ciki, cikin ɓacin rai. Da haka manzo Allah ya ce la'anallahu alwashimat wal mustawshimat. Allah ya tsine wa waɗanda suke tatu, zane a jiki ta hanyar kukula jiki, da wanda suka nemi a yi musu. Wal mutanammisati, ya Allah ya tsine wa matan da suke zuwa ana rage gashin giransu don ya zama siriri ya kyau. Ya ce me? Wal mutafallijat, da matan da suke wushirya, mace ta je a dinga sa wani karfa karfa a raba haƙoranta don ta samu wushirya. Duka manzon Allah ya hana wannan, yace lil husni, waɗanda suke yin wannan abin domin kyau, Allah ya tsine musu albarka. Amma idan larura ce ta sa za a yi, misali a ce wani guri da wani rauni, a likitance sai an yi kamar ƙaho da ake, za ga da allurai ake yi, za ga kamar ƙaho ne ake cika, wanda a zamanance ake yi da sauransu. Duk za ga cewa shi ma yana kama da yin washimu ɗin, kuma an gama galibi wurin zai yi tabo. To a kaga wannan ba a yi bane dan me nemo kyau, an yi ne dan me? Dan kawai samun lafiya. Da haka shi sa Annabi ya kawo kaidi, yace waɗanda suke waɗannan abubuwan lil husni al mughayyirati li khalqillah, waɗanda suke haka domin neman kyau, masu canja halittar Allah. Ku duba yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya jero waɗanda suke waɗannan abubuwan na wato canja halitta da nufin neman kyau. Wannan misali ne Annabi ya bada. Dukkan wani nau'i na likitanci da mutum zai bi dan a girma wata gaba ta hanyar tiyata ya shiga cikin canja halittar Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya hana. Wanda kawai ya halatta a cewar malamai shine ba laifi da mace ta sha wani magani, shi ba da sharadin ba zai cutar da lafiyarta ba. Idan an gwada an ga yana yi ba tare da ya cutar da lafiya ba, to anan ne a iya cewa wannan baya cikin canja halittar Allah, tunda ba yankawa aka yi aka ƙara girman wani abu. A wancan daidai yake da mutum ya ci abinci sosai sai ya ƙiba. Alayi halin shi ma nisan sa shi yafi, duba da wato Annabi ya hana kada mutum ya fada cikin abin da Annabi bai yi bayanin sa ba. Da haka tunda Annabi ya hana canja halittar Allah, mutum abin da aka sani kawai zai riƙa cin abinci ne yana ƙoshi. Sannan idan magani ne zai sha, in yana da wata larura ya sha, idan larura ce ta sa shi rama, to shikenan. Amma mutum ya sha wani magani ya fashe, duk yana cikin wannan jinsin na canja halittar Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka mata su ji tsoron Allah, su kiyaye, su tsira da mutuncin su da lafiyar su. Baya ga haka, zan so in yi ƙarin haske game da abin da ya faɗa, domin yana da muhimmanci, gaba ce mai matuƙar muhimmanci, cewa mata suna zaton cewa namiji kawai ga mace da ƙaton nono da mazaunai, wannan shine abin da yake so. Yace to ai akwai mazan da za ga suna zuga irin waɗannan, kuma ƙarshe matan su ba irin waɗannan suke aura ba. Ba shakka wannan abin dubawa ne. Abin da zamu duba shine, ba kwa jin ana faɗin wata magana ce da siririya da mai ƙiba, sai a ce siririya ta fiye jaraba, wannan kuma ƙatuwa sai a ce ta fi haƙuri? Akwai fa dalili, ba wai fidira bace Allah halicce su a haka. A'a, kowa da abin da yake takama da shi. Galibi macen da take da ƙiba takan tsufa ne da wuri. Daga an aure ta, haihuwa ɗaya, biyu, uku, sai ta fashe, sai ta zube. Ita da kanta tana jin in ta je ta fita zawarci za ta je sai dai tsoho ya aure ta. Galibi za ga irin wannan. Kwanaki na ji wasu mata suna gulmar wata, suna cewa wance ta yi ƙiba, ai ƙiba ta ta wuce wannan, sai dai dattijo ya aura wannan, ai yaro saurayi ba zai je ya aura ba. Wannan ya nuna idan mace ta yi ƙiba da yawa, akwai yiwuwar samari sukan ƙaurace mata. To a irin wannan galibi zaka samu macen da ta yi ƙiba, in an mata aure za ka ga dandanan jikinta yake, duk wannan masu manyan surorin dandanan jikin yake zubewa, sai zamanto ba su fiye ƙayatar da maza a titi ba, sai dai wani dattijo mai shekaru sai zo ya aura. To wacce take siririya, ita galibi abin da sa take yin fitsara, ai jinta take kanta take a budurwa. Sai ta shekara 10 da aure, amma ita ɗaukar kanta take kamar wata budurwa. Saboda in ta kalli 'yan mata za ta ga jikinsu kusan iri ɗaya ne. Sannan daidai lokacin da waɗanda suke sa'annanta nonuwansu sun zube, ita kuma nata bai zama dole a irin wannan zubewar ba. Saboda galibi masu girman jiki sun fi saurin tafiya, masu siririn jiki sukan daɗe jikinsu yana nan kyaukyau ake cewa. Zaka ga cewa mace sai ta kwalliya sai ka tada kamar budurwa. Idan mace irin wannan tana zuguwa da wannan, zaka tana iya mijinta wulakanci, tana ganin in ya sake ta ma dandanan za ta auru. Domin a tunaninta fa kuma ba haka bane. Ita a tunaninta ta fa ta saurayi ma na iya aura, amma ba haka abin yake ba. Dai kika riga kika aure, Bahaushe yake cewa ido ma mudu ne. Kina fitowa an san bazawara ce. Sannan in ma kin yi shekarun, ana ganin idon ki komai kekeo ɗinki, za ce a wannan tsohuwa ce, za ce tsohuwa ce. Da haka sai dai ke ma din dai duk da kin ruɗu da hakan, sai dai wani dattijan, dan kada wata ta zo ta ruɗu da wannan, ta riƙa wani mijinta iskanci, tana cewa ai su zamani biyu za su ci ma sake ta kaza da kaza. To yanzu ƴan matan ma ba shiga suke ba, gashi nan muna kallo, sai ka ga budurwa ta ɗau shekaru a gaban iyayenta bata samu jibiya, kuma ke bazawara. In ma an ɓoye mai, in ya gano kin yi aure shekara kaza baya ƴaƴanki kaza, zai iya guduwa. Ala ayi halin, mace ta tsaya ta riƙe aurenta, kar ta ruɗu da wannan yanayin. Ala ayi halin, na kawo wannan ne dan mata waɗanda suke zaton cewa ƙiba ita ce kyau su daina. Ba ƙiba ce kyau ba, duk wannan abin ruɗi ne. Mazan da suke kallon ku kawai suna amfanuwa ne da kallon ku kawai. Amma galibi ko aura namiji yayi, to abin da zai sa ya riƙe ki halayenki ne, ba waɗannan abubuwan. Galibi Abin da yake burge ɗan adam a waje, in an yi aure ba shi yake burge shi ba. Duk abin da baka mallaka ba shi yake ɗaukaka, amma bayan ka mallaka wani abu ma ba burge ka yake ba. Ba kwa jin matan aure suna korafi in sun yi kwalliya mazan su ba sa kalla? Namiji nawa ne zai ga matarsa ta haɗa duk waɗannan manyan surorin, amma ya fita titi yana kallon wacce bata kai ta ba, ko ma ya tafi yana neman wacce bata kai ta ba? Don haka a kula da wannan ne. A kwanaki na yi ɗan yi tsokaci game da fatawar Sheikh Amin Ibrahim Daurawa. Su malaman sun halatta, suna ganin ba laifi mace ta je a mata tiyata, a ɗauko kitse daga wani guri da yake da kitse, sai a maida a mazaunanta ko a kirjinta, inda na ce wannan zai buɗe ƙofa wata ɓanna. Na daidai ba kowa yake da wannan kuɗin ba, wata za ta iya zuwa ta nemi haram dan a maida ita haka. Abu na biyu, ko da mace ta yi dan mijinta, bai zama dole mijin ne zai amfana ba. Galibi kamar da na faɗa, namiji mace matarsa tana da irin wannan sura, sai ma baya kalla, sai tafi yana kallon wasu a titi. Haka in ta yi ma, wasu ne za su riƙa mora a titi suna kalla a banza, saboda aiki ne na shidanci. Shi mijinta ma bai zama dole tsaya kalle ta din ba kamar yadda ake zato. Haka babu dalili na yin ita waccan fatawa. Allah ubangiji amfani da mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.